Na jin muku tsoron mene? Shirka, don ba za ku yi ta ba. Amma abin da ke ji muku tsoron duniya, duniya ta zo ta shimfiɗa a gare ku, ku zama kun rigirgi akan duniyar har ta halakar da ku. To amma abin da aka yi mamaki shine Allah ya taimaki sabai wajen tsere wannan masifa ɗin ta rigirgen duniya ɗin. Gashi an samu ɗin, amma sun riga sun gabatar daga Allah Maɗaukakin Sarki. Wannan sai waƙafi a gari kaza, wannan waƙafi a gari kaza, ana fama da fatara a waje kaza, ya ba da dukiyarsa ko san da haka wasu ma dukiyar gudunta ma suke gasa nan haka aka ringa yi. Amma dai Allah ya kawo musu rufin asiri a kai. Allah kyauta. Wannan kuma na nuna mana cewa duniya tana ga cin abu mafi haɗari da ke lalata mutum. Idan har mutum ya duƙufa akan duniya, to ba abin da ba zai iya yi ba. Kamar da manzon Allah ke cewa hadisin Madi Ibani cewa wato annabi ya ce bai ga koko misalin da zai buga ga mutumin da yake son duniya, ya tasa duniya, ya tasa son shugabanci a gabansa, to ɓannar da yake addininsa ba ta gaza ɓannar da dabba mai jin yunwa irin kura da damusa da kyarkeci suke yi ba idan suka yi sa'a suka ci karo da wani garken dabbobi. Haka mutum ke kace-kace da addininsa idan har duniya ya tasa duniya a gabansa, ya tasa mulki a gabansa. Ibn Rajab Alhambali har littafi ne sunan littafin Sharhu Hadisi Madhi Ibani, juz'i ne guda ɗaya, ya zo na sharhin wannan hadisin da ruwayansa da komai gaba ɗaya, irin illar da mutane ke samu akan ta'alluƙwa da duniya. In an ce duniya sai ka haɗa har da son mulki. Ina fatan kun fahimci wannan abin. Mun gani duk masifin da ke faruwa a gare mu gaba ɗaya a Najeriya, ai wannan matsala ne, son duniya ne da kuma kwaɗayin mulki ɗin. Yawwa, a kan duniya da kan kwaɗayin mulki ne ake ta wannan abin. Ka ga rashin mutunci, ka ga kaza da kaza, kamar da auro zai ɗan duna yi, ana saɓawa saboda kuɗi, ana kaza, ana sa duk gashi nan abin da ake fama da shi kenan. Kuɗi ne ake wa magana, gashi nan mulki ake wa. A san mulkin ne mutum har zai kafirci, har shirka mutum zai yi, a kashe mutane, a zauna a mutum, a sa masa yunwa, a sa masa rashin zama lafiya, a kawo rashin jituwa, a kawo kaza, ba abin da ba sai wannan 'yan siyasan da kuke kallo. To illa kalilan, amma mafi yawansu akan wannan mulkin ba abin da ba za su yi ba. Kai ne watakila ka ce ai musulmai ne, kana ganin su da sunan musulunci, su ko musuluncin kawai ana riƙe da shi ne kawai, ba shi ne damuwarsu ba. Ya za a yi akai kan kujerar mulki kawai ita ce maganarsa. Ina fatan kun fahimci wannan abu. Za ga mutum idan shi ya rufe, kai ba ma masu mulki ba, yaran su ma haka zaka idan su ya rufe murmus, su faɗi maganganu, su faɗi abubuwan da ba a wa kowa irin wannan ɗa'a da biya da makanta sai Allah, sai manzansa alaihi salatu, sai ga sun ɗauka suna wa'annan 'yan siyasa 'yan uwansu, 'yan fati ɗinsu. Wani man ka taɓa sunan fati ka ce ba su kyauta ba, ko in ya shekara 50 yana bin ka sallah, to sai Allah wani da sallar da ya bi ka, saboda ka ce ai fati kaza ba ta daidai ba. Kawai saboda mene? Ka ce fatinsa ba ta dace ba ko kuma ba ta abin kirki ba. Allah shi kyauta. Da haka ɗan adam abin da yake buƙata a cikin rayuwarsa fa shine abin da rayuwarsa za ta tsaya. Allah sarki, wani babban mai kuɗi a ƙasar Saudiya, Abdulaziz Arrajihi, ina jin wasu sun san shi ko? Mai kuɗi ne, ina jin duk Najeriya ba mai kuɗin shi. Kuma tun daga dako ya fara har ya kai ga wannan kuɗin, ya tara tiriliyoyin kuɗi. Amma ya ce shi tun da ya fara a talaka, a talaka zai mutu, a talaka zai mutu. Aka ce ya ce a jira a gani. Duk yara ya bi su, ya ba su jari, ya ba su kamfanoni, ya ba su kaza kaza, duk sauran dukiyar kakaf ya wakafinta ga Allah gaba ɗaya, ya koma zero. Ya ce yara 'ya'yansa ciyar da shi. To ya koma talaka kenan, domin wancan ƙarfi yanzu ya fita hannun shi, ba na shi ba ne. Dukiyar aka ba su kuma tasu ce.
Wato na gane wai mutumin nan shi so ke ban aka je lahiran nan, ka san aka je lahira talaka sai sun ga shiga aljanna shekara 500 fa. Wato bai so ya tsaya a waje tukun. Wato bai so ya tsaya a waje tsawon shekara 500 kenan. So ke da an tafi shi ma a shige da shi kenan. Allah ka samu dace. Allah ka raba mu da masifa mala.